To madalla masu sauraron, yanzu kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya ce kulla alaƙa da haramtacciyar ƙasar Isra'ila da wata ƙasa za ta yi a wannan yankin barbar illa ce. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɗumamar yanayin duniya ya fi yin tasiri a kan ƙananan yaran nahiyar Afirka. A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin sojojin ƙasar ta buƙaci da a fitar da jakadan Faransa daga wannan ƙasa da ƙarfi. Yanzu sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran Amir Abdullahian ya ce ƙulla alaƙa da haramtacciyar ƙasar Isra'ila zai illa ga wannan yankin. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin Amir Abdullahian ya bayyana haka ne a yayin wata ziyarar aiki da ya kai a ƙasar Lebanon, inda ya gana takwaransa na ƙasar Abdullah Bo Habib a birnin Beirut. Ministan harkokin wajen na Iran ya bayyana fatan Jamhuriyar Musulunci ta Iran na ganin cewa ƙasar Lebanon ta samu ci gaba ta kowace fuska. An kuma yi wata ganawar a tsakanin ministan harkokin wajen na Iran da kuma babban magatakardar ƙungiyar gwagwarmayar musulunci ta Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah, inda ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya jaddada goyon bayansa da kuma na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ga gwagwarmaya. Gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar ta buƙaci a fitar da jakadan Faransa daga ƙasar da ƙarfi. Gwamnatin sojan ƙasar ta Nijar ta ba da umarni ga 'yan sandan ƙasar su fitar da jakadan ƙasar Faransa daga wannan ƙasa da ƙarfi, saboda gwamnatin ƙasar Faransa ta ƙi kiransa ya koma gida bayan da sabuwar gwamnatin ta kore shi daga ƙasar. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta bayyana cewa kafin haka sojoji sun aike wa jakadan Sylvain Itté saƙo kan cewa daga yanzu ba sa ɗaukarsa a matsayin jakadan wata ƙasa a Jamhuriyar Nijar, don haka gwamnati ta riga ta lalata takardun izinin zamansa da na iyalansa a cikin ƙasar. Kafin haka sojoji sun ce ya fice daga ƙasar zuwa ranar 28 ga watan Agustan da ya shuɗe. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta Faransa ba ta amince da halaccin gwamnatin sojoji mai ci ba. Sojojin da suka ƙwace mulki a Nijar ne suna bayyana cewa za su ci gaba da mulki har zuwa shekaru 3 masu zuwa, amma ƙungiyar ECOWAS ta tattalin arziki ta yammacin Afirka ta ce ba ta amince da hakan ba. To kuna ta da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Iran ta daƙile wata barna da Mossad ta shirya aikatawa a kamfanonin ƙera makamai na ƙasar. Hukumar leƙen asiri ta Iran da kuma ta soja ta fitar da wani bayani da take cewa an yi nasarar daƙile barnar da ƙungiyar leƙen asirin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta shirya na yin barna a kamfanonin ƙera makamai na ƙasa. Sanarwar ta ce a cikin wasu watanni da suka gabata Mossad ta yi wani shiri da tsari mai sarƙaƙiya da yin barna a cikin jerin kamfanonin ƙera makaman da na makamai masu linzami ta hanyar amfani da wasu tsirarun gurɓatattun mutane. Sai dai hukumar leƙen asirin ta yi musu kwantan ɓauna da kuma rusa shirin nasu. Daga cikin tsarin da Mossad ɗin ta yi da akwai ƙoƙarin ayyana, wato da akwai ƙoƙarin sayarwa Iran. Daga cikin tsarin da Mossad ta yi da akwai ƙoƙarin sayarwa da Iran ta hanyar wasu gurɓatattun mutane wasu kayan aiki da ake amfani da su a fagen ƙera makamai, saboda idan an haɗa makamai da su su tashi.
Su tarwatsa kamfanonin. Sai dai tun daga wannan shirin nasu na fari, hukumar leƙen asirin take bin diddiginsa da sa idanu har zuwa lokacin da aka kama waɗanda ke da hannu a cikinsa. Asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya ce ƙananan yaran nahiyar Afirka suna fuskantar hatsarin sauyin yanayi. A jiya Juma'a ne dai hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ƙananan yara na nahiyar Afirka suna cikin waɗanda sauyin yanayi da ɗumamar duniya ya fi musu illa mai tsanani, amma kuma an yi burus da su. A wani rahoto na musamman da hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ya nuna cewa a tsakanin ƙasashe 49 na nahiyar Afirka, ƙasa ɗaya ce kaɗai wacce ƙananan yara ba su fuskantar barazana mai tsanani daga illar ɗumamar yanayin. An gina rahoton ne dai akan yadda ƙananan yara suke fuskantar barazana daga guguwa da iska da kuma tsagwaron zafi da kuma rashin taimakon gaggawa da za su iya samu ko kuma kula da su in sun kamu da cutar. An fitar da wannan rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kwanaki kaɗan gabanin yin taron sauyin yanayi a kan nahiyar Afirka irinsa na farko da za a yi a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Taron na mako mai zuwa zai haɗa masana na nahiyar Afirka da duniya da duk masu faɗa aji a kan harkar muhalli domin lalubo hanyar magance matsalar da ake fuskanta a nahiyar. Ƙarshen labarin duniyar kenan.